Hukumar jihar Katsina sun yi nasarar ƙwamushe wani ɓarawo. Nana Aisha ta siya wani coci. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo na wani ɓarawo, inda dai shi speta na jihar Katsina yake ta masa tambayoyi, inda dai shi ɓarawon ya sato wata katifa ce da kuma firij da kuma dai TV da janareto, inda ba akan hakan ne dai mutane da yawa suka fara yanke hukunci tun a comment section, inda suke ta maganganu akan cewar fa ya kamata kada a saki wannan ɓarawo, domin kuwa ba a san nan gaba me zai yi ba, tunda yanzu ya fara haurawa gidan mutane, ba a san me zai faru a nan gaba ba, cewar su 'yan comment section ɗin, inda dai aka ci gaba da masa tambayoyi. Masu sauraron, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ko gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Na kasurgumin ɓarawo wanda ya shahara yana haura gidajen mutane, yana yashe su, ya share gidan gabaki ɗaya. Wannan ya faru ne a wata guda da ya wuce. Wannan mutum da yake tsaye mai suna Yalle John, ɗan shekara 31, wanda yake asalinsa ɗan jihar Gombe ne, amma yana zaune yana sana'a a jihar Katsina, wanda yake zaune a unguwar Shagari Locust. Ya haura gidan wani bawan Allah wanda ake kira Zakari Ɗayyabu, wanda yake zaune a bayan gidan talabijin na KTTV a wannan unguwa. Ya shiga ya yashe gidan, inda ya kwashe masa kayayyaki kamar yadda kuke gani. Akwai katifa ta uniform wacce kudinta ya kai naira 50,000. Akwai plasma TV wacce kudinta ya kai 120,000, da janareto wanda kudinsa ya kai 72,000, da stabilizer wacce kudinta ya kai 15,000, da firiji da kuke gani wanda kudinsa thermocool ya kai naira 110,000. Akwai kwamfuta laptop wacce kudinta ya kai HP naira 120,000, wacce ake nema a hannunsa domin ya fito da ita. Amma kamar yadda Hausawa suke faɗa, magana a bakin mai ita tafi daɗi. Malam, ya sunanka? Sunanka, ka buɗe baki yadda.
Sana Yalle John.
Yalle John. Shekara ka nawa?
31.
Na'am?
31.
31. A ina kake da zama?
Shagari.
Eh?
Shagari Locust.
Shagari Locust. To gashi an kawo ka hedikwatar 'yan sanda da waɗannan kayayyaki. Me kai?
Kamar yadda aka gan su, su ne waɗannan kayayyaki da ake zargina game da waɗannan kayayyaki na suke tattare da ni.
Me ya faru? Ya aka ka shiga gidan wannan bawan Allah Zakari ka ɗaukar masa wannan kaya?
Da kofan gida a buɗe.
Ran yaushe ka tarar da kaya ƙofar gida?
Ba zan iya tuna ranar ba.
Kuma har ka iya ɗauka, kai da kanka ka ɗauki wannan katon firji? Kai ɗaya ka ɗauka?
An ɗauka da cikin kurkura ne.
To har ka je gida ka tarar da shi a buɗe, har ka ɗebi wannan, ka ɗau katifa, ka ɗau TV, ba wani wanda ya ganka? Ka dai faɗa mana gaskiya, me ya faru?
Kamar yadda na gaya ma, gaskiyan.
Shi mai kayan ya ce ya yi tafiya ne tunda ba a nan yake aiki ba, ya bar gidan shi, da kuma ka je ka haura da daddare ka kwashe wannan kaya. Ka yi bayani don masu kallon musu.
To gaskiya ban sani ba ko ya yi tafiya ko bai tafiya ba.
Da ka shiga gidan ba kowa?
Na samu ba kowa.
Ka kwashe wannan. To ina ka kai su? Ka ɗaga kanka sama.
Suna gidana ne.
Gidanka? To an ce ka kai janareto wurin sayarwa. Ya aka yi aka gane cewa kai kai wannan sata? Kai muna so kai mana.
Wannan janareto na saida shi ne lokacin da nake da wani ciwo yake damina.
To su sauran fa, amfani kake da su?
Ba wani abin da na saida sai waɗannan, su ne kawai.
Su kuma waɗannan fa, me kake da su?
Suna nan a ajiye a gida.
A gidanka? To naka ne?
Ba nawa ba ne.
To me yasa kai sata? Abin da kai yana da kyau?
A'a.
To me za ka ce wa mutane da suke irin wannan hali na sata?
To a gaskiya dai kowa da ya ji wannan sunan ya san ba shi da kyau. So wanda aka ce masa maganar sata ya san abin da ya kamata.
Kana so ka ci gaba kenan?
Abin da ba shi da kyau kuma bai kamata a ci gaba da shi ba. Ko ma wace iri ce.
To yanzu me kake fata? Za ka ci gaba da yin sata ko wannan zai zama darasi?
Ba ni fatan ci gaba da shi haka. Ba zan ma taɓa.
Sau nawa ka yi?
Ban taɓa yi ba sai wannan.
Ai dama duk ɓarayin an kama su haka suke cewa.
To, wasu za su iya cewa haka, amma ni tsakanina da Allah ban taɓa yi ba sai.
To, mun gode.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Nana Aisha ta siya wani coci bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a shi ne ke trending na wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, inda ta je ta garzaya wani waje da ba a san a ina ba ne, kuma ita ma kanta bata faɗi sunan wajen ba, amma dai an hangi mutane a cikin cocin, inda take bayyana abubuwan da za a yi a cikin cocin, inda take magana akan cewar fa yanzu shi wannan coci da ta siya za ta mayar da shi ne waje da za a dinga ajiye mutanen da suka musulunta, ko dai misali idan mutum ba shi da gida, to za a ba shi nan domin su dinga kwana, cewar ta. To akan hakan ne dai wannan shahararren fasto ɗin nan, wato Muhammad Muhammad, ya fito inda yake ta magana akan cewar Malam Gadon Ƙaya yana cewa Kiristoci suna ebe musulmai. To gashi nan dai yanzu musulmai ne suke ebe Kiristoci, inda dai akan wannan kalma da ya ne fata ta da rikici a TikTok. Masu sauraron, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, gana a coci. Za ku yi mamakin me ya kawo ni coci ko? To, cikin yadda Allah dai wannan cocin da kuke kallo, a kun gan shi ko? Babban coci ne. Mun saye shi. Mun saye shi, malam, nawa aka saye shi ma?
Miliyan 15.
Naira miliyan 15. Amfani me za a yi da wannan coci, malam?
Amfanin da za mu yi da shi zai zama babban center ne na aje masu musulunta da koya musu sana'a, da koya musu addini, da koya musu da'awa, inda za su shiga lungu da saƙo domin kira zuwa ga addini Allah.
Yanzu haka ma muna da baƙi da yawa da suka shigo musulunci, kamar me ma zan kira sunan shi?
Abubakar.
Pastor, menene sunan shi a da?
Emmanuel.
Aha, Pastor Emmanuel, amma yanzu ya zama Abubakar. Sai kuma, what's your name before?
Before, my name is Geoffrey.
Geoffrey. Now?
My name is Umar.
Umar, Masha Allah. And you?
My name is Savior, but now presently my name is Khalifa.
Khalifa, Masha Allah. And you?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Abbas.
Abbas. Before, what is your name?
Lazarus Peter.
Lazarus Peter. So har da mata ma muna da su, kamar yadda kuke gani ga su can sun kwanta dai ne suna bacci.
Fatil haqqi wa da'a.
Akwai
La takiza anna al makhluqin ala dami li'anna zalika naqasun minka fid din fatarzuqa Yesu mimma fi kaza'inihi li'anna rizqaka bayna al-kafi wan nun. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatul masihu ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu bin Yesu Almasihu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan sa'a. Sunana Reverend Evangelist Muhammad Muhammad Bishara Dole. A yau ina so in yi magana ne bisa ga wannan bidiyo na minti guda da rabi da na nuna muku. Wato jiya na ji Malam Gadon Ƙaya yana cewa ana sace ɗiyan musulmi, ana zuwa ana shigar da su addinin Krista. To ga inda ake sata ɗiyan Krista ga hili. Yanzu shi wannan da ake cewa fasto ne, Fasto Emmanuel, wanda aka ce ya zama Krista, ya sace ɗiyar waɗansu, ya zo an ɗarma mishi aure da ita, babu iyayenta, babu wani wakili daga gidansu. Ku kuka zo kuka haɗa auren ku da kanku ya ku ya ku. Kun ce kun sai coci miliyan 15 saboda kuna so ku yi amfani da ita domin ku riƙa wato maida ɗiyan Kiristoci da kuke sacewa, kuna maida su suna dawowa cikin addinin Musulunci da ƙarfi da ƙarfi. To kenan in almajirantarsuwa da muke yi ma waɗanda suka tuba suka hito daga Musulunci suka zama Kirista sata ne, to kenan ku ne kuka koya mana, tunda ku har coci kuke saya. Amma ba ku ji an ce mun saya masallaci ba, mun mai da shi gurin da muke yin santa ta ajiya. So kenan ku ne ma ku asalin kuka fara wannan abu. Saboda haka malaman Musulunci, kuna bani mamaki. Wannan yaro ya zo ya fesa muku ƙarya. Kun yadda shiga musuluncinsa ƙarya ce, da duk abin da ya faɗa cewa ya je Israel ƙarya ce, amma ba ku yadda cewa ƙarya ba ce ya gaya muku cewa Kirista ne suka aiko shi ya saci yara. Wannan ya nuna cewa gaba ɗaya ku ba ku da wayo, ya nuna cewa ba ku tunani. Saboda haka, kamar yadda kake kira ga hukuma, haka muke kira ga hukuma ta je ta yi bincike. Ina iyayen wannan da kuke ɗaura musu aure babu wakili, babu wakilin iyayensu, babu wakilin wani danginsu? Haka kawai ku je ku ɗaura maɗiyan mutane aure. Wannan taushe haƙƙin ɗan adam ne. Iyayen yarinyar nan suna da haƙƙi akan yarsu.
Kenan ba ku ba ne za ku je ku zama mata iyaye. A'a, in gaskiya ne, don me ba a yi auren a gaban iyayenta ba? In gaskiya ne, mu Kirista ba mu kashe kowa don mutum ya ce ya bar addini. Gara ku ne kuke kashe mutum, da mutum ya ce ya bar addini ku kashe shi. Ku ne kuke da wannan hali ko yaso musulunci ce. Haka har kiran mu kuke yi ku ce mana jinin mu ya halatta, ya kamata a kashe mu. Na sha tsallake mu hadarin mutuwa daga gare ku. Bara 14 October an kai min hari a Abuja. Kawai ba don komai ba saboda wannan wa'azin bisharar da muke yi. Saboda haka mu abin da muke gaya muku, ku sani, in wannan za ku biyo, ku ne ma waɗanda kuka fara. Kuna da tsangayoyi a Kaduna, wurare da yawa, mun san wuraren inda kuke tare ɗiyan Kirista kuna mai shigar da su musulunci. Akwai wurare da dama da muka sani a Kano inda kuke mai da ɗiyan Kirista kuna mai da su musulunci da ƙarfi da ƙarfi. Mun san da wannan. Saboda haka ku kiyaye ta kanku. Mu ba mu neman ku da rigima, amma in kuka neme mu da rigima, za mu ci gaba da tona muku asiri in Allah ya yarda. Za mu ci gaba da tona duk wata badakala da kuke, duk wani abu da kuke aikata, Allah ya mun tona shi. Babu gudu babu ja da ba yanzu abin yake. Kuma bishara mu ba za mu fasa ba, saboda Yesu Almasihu shine ya ce mu je mu yi bishara.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanin su. Kun ga dai yadda hukumar ta yi nasara kwamushe wannan babban barawo wanda dai ake tunanin cewar ba kaɗai shi gidan magidancin ya haura ba, ya haura gida sama da biyar a rana, inda dai a ciki ne dai da ya yi nasara ya shiga gidan wani bawan Allah, inda ya tattaro masa katifa, firij da dai sauransu, inda akan hakan ne dai ake ƙoƙarin yanzu a kai shi kotun jihar Katsina domin a yanke masa hukunci. Sannan kun ga yadda Nana Aisha ta yi ƙoƙari ta siya wani coci inda za a dinga ajiye musulmai idan sun musulunta in ba su da wajen kwana, inda akan hakan ne dai wannan shahararren fasto ɗin nan, wato Muhammad Muhammad, inda ya fito yake magana akan cewar fa gaskiya wannan abu da Nana Aisha fa ta yi bai dace ba, bai kamata ta je ta siya coci ba. Sannan yake magana akan cewar Malam Gadon Ƙaya yana magana akan cewar Kiristoci suna ebe musulmai, to gashi nan musulmai ne yanzu suke ebe Kiristoci, cewarsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.